Rayuwa ake yi yanzu, kowa ya je ya kashe wutar gabansa. Ba ruwana da wani ya ce min wai ko ni mutumin kirki ne ko ni mutumin banza ne, duk bana buƙata a gurin mutum ne. Bana neman shaidar kowa ni. In kika ce wai yau ɗan adam wai shi zai shaida ki, ba za ki mori rayuwarki ba. Shi ma bai yi shaidar.
Zan baka lamba za. Ciyaman, send me your account. Send me your account. Eh, akwai daɗi harkar.
A duniya ina so da an ce turo account.
Send me your account.
Wannan furici da kai. Ga yar uwar mu Hajiya Maryam jan kunne.
Eh.
Allah Ubangiji ya saka miki da alkhairi.
Ai ni 'yata ce ni.
Ai wannan 'yata ka, wannan 'yata ka 'yar albarka.
Eh, ƙwarai da gaske.
Wannan 'yata ka 'yar albarka ce, Allah ya mata albarka.
Amin, amin. Ba watan baya. Send me your account a watan baya. Baba ji. Allah ya ƙara lafiya ubanmu. Dattijan arziki. Hafsa. Hafsa akwai biyayya. SK na Allah. A gidan gwamna.
Zo gidan wali gwamna Balaraban
Balaraban Kano. A yi mana. Ga malam Darna, wani iyayenmu ne na Kano, ina mutunta sosai a Kano. Allah ya ƙara daraja. Ah, Allah kawo shinkafa. Eh.
Yanzu ma gwarzon shekara na shinkafa kake hoto.
Eh mana, shi ne gurin shekarar shinkafa.
Ni wakilin kowa ni.
Shinkafa ba.
Kowa ɗauka.
Eh. Gaskiya ne.
Ha kawai ma zagin musu.
Wallahi tallahi. Gara ɗauka na. Hajji Hafsa, ga wace ina gajiyan mu. Family, family.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Zan yi magana akan abubuwan da yake faruwa akan Sadiq Sani Sadiq. Sadiq Sani Sadiq, abin da ya fito yayi, wasu suna cewa kamar kwangila ya karɓo. Ko da ya karɓo kwangila, to madalla da irin wannan kwangilar. Saboda so da yawa an daɗe ana irin wannan abun, uban wa ya taɓa fitowa ya faɗi irin maganganu gaskiya irin wannan? Ko ba haka ba? Mu da ƙasar mu an mayar da mu ba mu da yanci, ba mu da kowa. Sannan duk ɗan Najeriya yawanci, ba za a ce gaba ɗaya ba, wasu sun koma a cikin zuciyarsu dan biyan buƙatar su, to kowa ma ya shiga halin kaka na kayi. Yau mutum yana ɗan samu a cikin tsarin gwamnati ko kuma wani ɓangare na daban, to kowa ya shiga halin kaka na kayi ma shi ba shi da matsala. Magana da aka da Sadiq ya fito, ai gaskiya ya faɗa. Maimakon mutane ku fito ku mara masa baya, kun koma kuna attacking ɗinsa. Yau Sadiq Sani a bidiyon da ya fito ya yi, sai da ce astagfirullah, astagfirullah. Kaga kenan Allah muna masa laifi ma yana yafe masa, yana yafe mana, balantana wani ƙato. Sai da ya faɗa a baya an yi sun yayi kuskure. Wasu suna faɗa wai ya tallata Buhari, ya tallata wai Tinubu, ya ce astagfirullah, ya yi kuskure. Kuma waɗanda suke fitowa suke cewa wai Sadiq Sani Sadiq ya rasa madafa ne yake wannan magana, kamar Sadiq Sani Sadiq a dai industry ɗinmu na Hausa ba za ka cire shi a top 3 ba. In ba ka kawo shi na ɗaya ba, ba za ka cire shi a na biyu ba. A cikin top 3 da yana ciki. Yau Sadiq Sani Sadiq ya ce zai bi ofis ɗin 'yan siyasa, 'yan siyasa dole zai samu wuri. Shikenan mutum ba shi da 'yancin da zai fito ya faɗi ra'ayinsa a ƙasarsa. Gashi nan gaba ɗaya duk mun koma, gaba ɗaya duk mun koma tajaran majaran a cikin ƙasar mu, kowa baya cikin hayyacinsa. Maganar da ya fito ya faɗa gaskiya ce, amma wasu sun zo suna attacking ɗinsa. To billahi lazi akan wannan abin da yake faruwa, duk wanda ya ce wai zai zagi Sadiq Sani Sadiq, to sai dai mu koma 'yan balaja'u gaba ɗaya. Duk wanda ya taɓa wani, wallahi sai dai mu fito ai ta zage zagen, tun da gaba ɗaya ba masala kuke so ba. Ai maganar gaskiya ne, saboda ku kun samu kuna ci, to uban kowa ya rasa. Ba mu da ƙasar da ta fice Najeriya, mu 'yan Najeriya ne. Duk wata matsala da take fitowa yana da kyau mu fito mu magana. Amma a matsayin mu na 'yan arewa mun zo, Sadiq Sani ya fito, mun taru wai kwangila, madalla da irin wannan kwangilar. Ko ba haka ba? Ai gaskiya ya faɗa. Allah ma muna masa laifi yana yafe mana, balantana wani ƙato. Ya faɗa a baya ya tallata kuskure, ko ba haka ba? To ga mu ga ku, ta ya za ku zo ku tallata wannan gwamnatin? Mu ba kawai ba komai muke so ba, mu da ƙasar mu muna da arziki a ƙasar mu, amma gaba ɗaya mun zama abin da muka zama a cikin ƙasar mu. Mu ba so muke a ɗauki kuɗin nan a bamu ba. Gwamnati ita take da hakkin da za ta sama mana tsaro, ita take da hakkin da za ta bawa mutane asibitoci lafiya a samu, ita take da hakkin da za ta bawa mutane ilimi. Amma mutane an fito an faɗi gaskiya. Tun muna yara ƙanana ake ta mana kamfen, menene, za a kawo mana ruwa, za a kawo mana wuta, za a wadata mu da lafiya, za a wadata mu da security. Har yanzu gashi mun girma, still abin da ake yi a baya shi ake mana. Shi kenan yanzu misali mu da ƙasar mu bamu ji daɗi a cikin ƙasar mu ba, kuma a zo a ce ba za mu fito mu faɗi gaskiya ba. To ya goben 'ya'yan mu za ta kasance in dai irin wannan tafiya za a tafi? Yau Maganar da ya fito ya faɗa, ya ce Katsina, Zamfara, Sokoto, Birnin Kebbi, a duk matsayin state da ake samun matsalar insecurity. In dai irin wannan abin yana faruwa, muna jan baki muna yin shiru, saboda ba uwar mutum a wani gari, ba uban mutum a wani gari. Yau in wani abu ya faru, kowa ba shi da asara. Yau in bai faru da kai ba, zai iya faruwa da wani dan uwanka, ko kuma zai iya faruwa da na jikinka. Ya zaka ji? Wata rana in wannan abin yana faruwa, ba fata muke ba, billahi lazi har cikin gidanka za a zo a ɗauke ka, ba abin da za a yi. Shikenan kuma mutum dan ya fito ya faɗi gaskiya, sai a zo a ce ca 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 ca. Billahi lazi akan wannan gabar ba za mu ɗaga kowa kafa ba. Tunda so kuke a fito, mu ba za mu fito mu dinga yin abubuwan da bai ya kamata wani ya zo ya ce mana ba haka bane. Ƙarya ne wallahi. Kashe mu.